Sai liman ya miƙe, ana ce mar subhanallah bai koma ba har ya kawo raka'a na biyar. Sai ya miƙe, ana cewa subhanallah bai koma ba sai da ya kawo na shida. Ya zauna ya tahiya sai ya kawo qabla salam ya sallame. Shin ya matsayin sallar mu? Wallahi ce fa ne. Ku bashi uzuri, Allah zai yi ba shinkafa ba masara ba ga, wallahi ku bashi uzuri. A wannan zamanin ba in mutum ya raka'a 10 wallahi a bashi uzuri. Wallahi mai yawa lissafi ne mar yawa. Allah. Wallahi mu almajirai muna jin abu bakin mutane fa. Wani zai zo ya ce ma kwanansa 3 a gidan shi ba hura wuta ba. Yana da yara 7, yara 8. Wani ya ce ma kaza suka ci, wani ya ce wallahi akwai wata mata da ta mun wani bayani sai da ido na ciko da kwalla. Ta ce malam mijina ya fita bai samu ba, ya dawo bai samu ba, ya fita bai samu. Tana da ɗan kuɗin ta 100 sai ta aika aka siyo mata garin masara. Sai ta yi da talge, mun san talge ai. Idan za a yi toba nan talge ba, kafin a ɗaure ya zama toba. Ta ce sai wani talge malam na zuba wa yaran a kofi, kowa talge ya sha ya kwanta. Allah talge. Ta ce malam ta sha da safe me zan ba su? To yanzu mutumin da yake irin wannan iyalan, ka kaddara idan ya sallah raka'a 6, ai sai dai a ce Allah kawai dawo da shi. Allah kawo al'umma sauƙi. Allah muna roƙonka Ubangiji in laifin mu ne. Allah mun tuba, mun tuba ya Allah ka yafe mana. Allah ka mana sauƙi. Ya Allah ka mana sauƙi. Abin da za ku yi a ka'ida ta addini, Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqhul Muslim ya ce duk lokacin da liman ya tashi raka'a ta biyar, tashin da yayi kuskure ne ba? To bai halatta kai ka bi shi akan kuskure wanda zai kawo ƙari a sallah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatin, yan sabawa zai aishi. Kai ba za ka bi shi ba. Idan kuka mai subhanallah, in ya fahimta ya dawo shikenan. Idan kuma bai fahimta ba ya dawo, ya tsaya ya ci gaba da raka'a ta biyar, ku ci gaba da zaman ku. Malamai suka ce a nan kuna da zaɓi guda biyu. Kuna da dama ku yi tahiya, ku yi sallama, ku bar shi ya tara ko'insa shi. Mun gane? Eh, ko kuma ku jira shi ya gama tafiye-tafiyen nasa. In ya gama da rako'in da zai yi ya dawo ya tahiya ya sallama, sai ku yi sallama tare da shi. Muna ganewa? Amma ba za ku bi shi akan wannan raka'a ta biyar ɗin ba, ba za ku bi shi ba. Kuskure ne, ba ku bi shi ba. Wallahu a'lam. Ba malam fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya ji kan mahaifa ya kuma baka yawan kwana tare da imani. Mu ma duka haka. Ya kuma sanya albarka cikin iliminka ya kuma sa ka fi haka, amin. Allah ya sa, Allah ya ba mu ilimi albarka dukanmu. Malam mahaifinmu ne yake hana mu shiga wajen mahaifiyarmu, kamar mu je mu yi hira ko mu je mu ɗauki ajiya da muka yi, sai ya ce wai mun balaga. Kar muna shiga ya kama ta mu yi masa gardama ko dai mu yi yanda ya dace. Okay, yana nufin ko su shiga kawai su mai gardama wajen mahaifiyarsu ko kuma su yi abin da ya faɗa, abin da ya dace. Kuma ya matsayin hakan yake a addinin musulunci? Fatan alkhairi ga malam. To ai baban naku abubuwa guda biyu me yasa, me yiwa yasa yake haka? Galibi malamai suka ce duk mutum da aka yana irin wannan tunanin abu guda biyu ne yake sa shi haka. Abu na fari shine tsananin kishi. Abu na biyu shine ya jahilci wasu al'amura. Duk mutumin da mata ta tsugunna ta haife shi, ai muharramarsa ce. Ba zai aure ta ba ai. Ko da ba mama da ta haife ka ba, matar babanka haramun ne ka aure ta. Ka yi sha'awan matar babanka kawai, ka yi sha'awan ta ma ka aikata haram. Hurimat alaikum ummahatukum, daga ciki akwai matan babanka. Mana wala tankihu ma naka aba'ukum min nisa illa ma qad salaf. Matar babanka haramun ka aure ta, ko sha'awarta ba za ka yi ba. Dan haka wasu iyayen galibi ne abin da na fi sani ya fiye faruwa shine idan gidan babanku yana da wani gidan daban da wata matarsa amarya, ya je ya yi budurwar zuciya shi ma shekararsa 60 ya auro mai shekara 18. Ko kuma gashi kun balaga, yana gudun kar wani abu ya zo ya faru. To irin wannan akan samu uba yana hana 'ya'yan shiga Wajen matan, saboda shi baban ya san dama matsala ya auro. Irin wannan ya san ba zai burge ta ba yi. Da haka ƴaƴansa za su burge ta, sai hana ƴaƴan shiga. Irin wannan ana samu, na sani. To amma ga mahaifiya ɗin, babanku ya kamata ya fahimci cewa mahaifiyarku muharramar ku ce. Tana da dama ta buɗe duk wani ɓangaren jikinta in banda al'aura mughallaza. Uwa za ta ce wa ɗanta su samun bayana. An gane? Ba wani abu da za ka yi sha'awa a jikin uwarka, mahaifiyarka, me abin sha'awa a jiki? Da haka babanku ya kamata ku zaunar da shi, ku fahimtar da shi cewa baba, mamarmu muharramar mu ce. Babu abin da zai haɗa mu da ita. Idan akwai ƙannanku budurwaye a gida, yana ganin a'a bai kamata ku dinga cakuɗina ku da su ba, dukan ku baligai, ai su ma muharraman ku ne. Idan ba mutum ya kai, Ibn Baz ya ce idan mutum ba wai ya kai ya bushe idansa iya bushewa ba, ba wanda zai sha'awan ƙanwarsa ko yarsa. Ƙanwarka, yarka, ba za ka yi sha'awar ta ba yi. Shi yasa babu laifi ka iya gaisa da ƙanwarka, ka iya gaisa da mamarka, ka iya gaisawa da yarka, wannan duk babu kuma, saboda ba wani abu da sha'awa da zai zo ƙwaƙwalwarka yi. To wani uban wannan abin yake jin tsoro. To amma idan har an samu irin haka, su yaran ne suke shiga wani mara kyau da mai yiwa wani fitina zai iya faruwa, to sai baban ya dinga sa suna zama cikin hijabi in dai suna waje. Idan za su ku shiga ɗakin su, ku yi sallama tukunna, su sa hijaban su. In akwai abin da yake jin tsoro mai yiwa zai iya faruwa. Ana samun cases irin haka, incident. Tsautsayi ya sa ga yaya ya nemi kanwa ko an gane, ana samun wannan incident din. Ɗaiɗai ko haka ana samu idan yara ba su samu tarbiyya ba. Amma a musulunce abin da babanku yayi na hana ku shiga wajen mahaifiyarku wani abu ne da ya tauye muku haƙƙi. Kamar yadda yake da haƙƙi a kanku na ƴaƴansa ne ku, haƙƙi ɗaya yake da uwa tana da haƙƙin irin wannan haƙƙin na tana da yanki guda uku. Tana da buƙatan ta ba ku shawara, ta muku nasiha, ta muku addu'a, kuna da buƙata ku kai mata kokenku, ta ba ku shawara, ta taya ku jimami, ta muku addu'a. Idan ya toshe duk wannan goma, ta ina za a samu wannan al'ilfa, so da ƙauna da taimakekeniya tsakanin uwa da ƴaƴa? Da aka yi fahimci wannan. Idan wala Allah akwai wani abu da yake jin tsoro ne, ku ƴaƴan ku fahimtar da shi. Ku cewa mun sa abin da kai yanzu kana jin tsoron kaza kaza, ko saboda gidan akwai matarka, akwai amaryarka, akwai kaza akwai kaza, kana jin wannan tsoron. Me wa shi yasa in Allah da babu mu kan babu abin da zai faru tsakaninmu da matarka. Ko da gidansu da mamar mu, ba abin da zai faru tsakaninmu da ita, ai uwar mu ce ai. Ku fahimtar da shi haka. Kuma in Allah yadda baban za mu shiga gidan zaka samu za mu shiga cikin kaya na kamala, ba za mu shiga da riga iya na dan tigil tigil hakan nan, ko kuma ita za mu shiga za mu yi sallama. Idan ita ce matsalarka, ta dan sa hijabi, ta dan gyara jikinta, sannan sai mu shiga. In muka shiga kuma za mu je mahaifiyarmu ne. In a wannan yake jin tsoro fa, Allah ya sa muna ganewa. Akwai wani da ya ban labari yana saman sabin nan, ya ce babansu shi ma haka yake, amma shi hujjar baban shine ba mamansu ce kaɗai a gida ba. Da haka sai zama baban da ya gina gidan sai raba gidan ban gida biyu. Baya apartment ɗin baban da matansa ne da yaransa mata. Idan ka balaga, gaban akwai ƙofa, sai sa ka dawo boys quarters da ɗakunan ku da ban gidanku. Idan garin Allah ya waye za a dafa abinci, sai a turo yaro ƙarami haka namiji wanda bai balaga ba ya kawo muku tuwon ku. Tuwon rana za a kawo muku, tuwon dare za a kawo muku. Idan kuna da wani magana za ku yi sallama. Idan kuka yi sallama, salamu alaikum, gidan babanku ne ba. Salamu alaikum Allah. Salamu alaikum, salamu alaikum, sai ku sallama. Mene? Sai yaron ya zo, waye ne? Ce a ina so in ga mamar mu ne. Da haka mamarku sai ta zo bakin ƙofa. Eh, sai ku yi magana da mamarku. Sai ku gama sai ta koma. Amma matsalar shine wannan abin sai ya haifar masa da matsala, shi wanda yake ban labari. Allah ya ce saboda babansu ya bar su kamar suna rayuwarsu su kaɗai ne. Kwata-kwata hankalin baban baya kansu, kawai sun balaga ya ware su. Wallahi ya ce tsautsayi ya sa wani aboki na shigowa gidan, baban bai damu da su ba, sai ya koya musu shan sigari. Kaga illar ba? Mamarsu kuma ba ta da contact da su sosai, sai ballantana ta gane ɗanta ya fara ɓaci, har ya zama addicted to sigari. Very addicted. Rana ɗaya yana shan sigarin, yana zaune akan bokati zai yi wanka. Ya zuƙa, kawai sai ga baban ya shigo ta gate, ya dawo daga masallaci. Kawai sai ɗaga cinyarsa, sai ya jefa sigarin a cikin bokatin. Ya haɗe hayaƙin. Baban ya zo ya ce, wane ni ina su wane ne? Ya ɓata rai. Ba a daɗe ba sai baban ya ce yana so zai tuƙa shi kai shi Kano. Zai tuƙa shi kai shi Kano. To yaron ya zama addicted to sigari. Idan bai sha ba awa awa ba abin da zai iya yi.
Suna tafiya a hanya, gashi dai sa biyu, amma sai su kamar za su karo, za su yi karo. Ga baban a gefe. Sai ya ce masa, "Wani dan tsaya, yi fakin fakin." Sai ya ce, "Je ka sha abin naku." Wallahi ya ce ya suro sigarin sai ya kunna ya sha. Da ya sha suka ce, ya ce, "Haba, in kana da buƙata ka yi fakin ka sha mu ci gaba da tafiya, kar ka je ka kashe mu." Wai sai a wani lokaci yake tambayan su cewa yaushe ka fara shan sigarin da har ta zama jikinka haka? Sai lokacin yake labartawa baban irin lokaci abin nan wannan keɓance su da yayin ba idansa akai, ba idan uwarsu akai, a lokacin ya samu wannan matsalar. To kaga mistake ya riga ya faru, da yaushe za a gyara? Ka san Allah da kanshi yake gaya yana da mata da yara. Yace ma mala idan ya taso min a falo na sai ce ai na su shiga cikin gida. Mata ta kam a gabanta nake sha. Ƴaƴana dai bana sha a gaban, sai ce kai ku shiga gida. Ina ji in za su yi ce baba zai sha, baba zai sha, baba zai sha. Yaran haka suke faɗa. Kowane abu idan za ka yi sai ka dinga duba implication, me zai haifar. Aqibatul umur ake suka dinga duba, ba yanzu yanzu ba. Uwa muharramar ka ce. Da ku tambayi babanku me yasa, me yake jin tsoro. Duk abin da ya ga kuna tsoro, ku aminta da shi da ikon Allah ba zai faru ba, ya samu muku nutsuwa. Saboda mahaifiyarka kullum ka gaishe ta, ta ji daɗi a ranta, Allah yakan baka lada. Kuma sannan ta maka addu'ar ci Allah ya maka albarka. Wallahi alazim zaka wuni cikin albarkar Allah. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu.